Bismillahir Rahmanir Rahim. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'adu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Yan uwa masu albarka, al'umman musulmin duniya wanda suke yin azumin watan Ramadan. Wannan wata mai albarka, wata mai daraja, wata mai falala, yana cike da alkhairai. Daga cikin alkhairansa, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, idan watan Ramadana ya shigo, ana bubbuɗe ƙofofin rahama, ƙofofin aljanna, ƙofofin samaniya, ana kukkulle ƙofofin wuta. Wani mai shela yana yin shela ya ce, ya kai mai yawaita aikin alkhairi, ka fuskanto ka ci gaba da aikin alkhairi. Ya kai mai aikin ɓanna, ka kame, ka ja daga baya, ka daina aikin ɓanna. Ya zo cikin hadisin Bukhari da Muslim, manzon Allah Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama ya ce, man sama Ramadana imanan wa ihtisaban gufira lahu ma taqaddama min zambi. Duk mutumin da ya yi azumin Ramadana yana mai imani da Allah da neman lada, an gafarta mashi abin da ya yi na zunubansa. Azumin Ramadana yana kankare mana zunubai. Dangane da sallar asham, sallar tarawihi, sallar tahajjud, ƙiyamu Ramadan, duk dai sallar ce, duk sunanta ne. Yana da kyawu ‘yan uwana musulmi mu dage da halartar sallar asham don mu zamo cikin wa'anda Allah zai magafara. Domin annabin rahama sallallahu alaihi wasallama ya ce, man qama ramadana imanan wa ihtisaban gufira lahu ma taqaddama min zambi. Duk wanda ya yi tsayuwar dare, ya yi sallar asham ko tarawihi ko tahajjud, yana mai imani da Allah da neman lada, Allah ya gafarta mi abin da ya gabatar na zunubansa. Yana daga cikin falala na wannan wata na Ramadana, ana ɗaure shaiɗanu da kangararrun aljannu don mutane su samu sukuni na ibada. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya bayyana duk mutumin da ya ciyar da mai azumi abin buɗe baki, yana da ladar azumin wannan bawan Allah. Ya ku bayan Allah, da ₦500 da ₦1,000 sai ka samu azumi 20 a rana. In ga naka azumi 21. Sahabbai suka ce, ya manzan Allah, wannan ai sai mai wadata shi zai samu abin buɗe baki har ya ciyar da wani. Sai ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, ko da da ƙwangwalar ruwa guda ka bashi, ko da dabino guda ka bashi, za a baka lada azuminsa. Ba kuma an cinye mai lada azumi ba, za a bashi lada azuminsa, kuma kai ma za a baka lada azumi ɗaya. Yanzu cikinmu wane ne bai iya sayan jikar fiye wata? Jikar fiye wata guda 20 ce, ₦280. Ɗauka ma mai sanyi ce, ₦500. To jikar fiye wata guda mai sanyi ₦500, ka kai masallaci ka raba wa masu azumi, duk wanda ya sha ruwan mutum 20 kenan, za a baka lada azumi 20. Ya ku bayan Allah, mu dage mu kwaɗaitu da samun wa'annan falaloli. Akwai falala ta gaba, ya ku bayan Allah, lokacin buɗe baki. Lokacin buɗe baki lokaci ne da ake ansa addu'a. Idan an kira mangariba, ka sha ruwa ko ka ci dabino ko 'ya'yan itace, ka yi addu'ar buɗe baki. Zahaba zama'u wabtallatil uruqu wa thabatal ajru insha Allah. Sannan kai ma kai addu'a ta duniya da lahira, Allah ya gafarta ma, ya biya ma buƙatun alkhairi, malamanka, al'ummarka, ƙasanmu Najeriya, shugabanninmu, addininmu, duk ka samu addu'a. Allah ta'ala ya karɓa mana, Allah ya sanya mu dace. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.